Jama'a, don Allah don annabinsa ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya. An haifi jaruma Hadiza Aliyu Gabon a ranar 1 ga watan Yuni 1989 a ƙasar Gabon a birnin Libreville. Ta yi makarantar firamarinta da sakandarinta gaba ɗaya duka a ƙasar Gabon, inda ta karanci karatun law tare da burin zama lauya ko mu ce alƙaliya. Allah da ikonsa hakan bai yiwu ba, kwatsam sai ta tsinci kanta a ƙasar Najeriya, inda ta sauka a garin Adamawa Yola. Daga bisani kuma sai ta dawo Kaduna da zama bayan ta yanke shawarar shiga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood domin ta zama jaruma ita ma. Ba tare da ɓata lokaci ba, Hadiza Aliyu Gabon tana isa garin Kaduna ta nemi jarumi wato Sarki Ali Nuhu domin ya taimaka mata ta zama jaruma a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Allah da ikonsa kuwa sai ta yi sara a kan gaba. A taƙaice dai Sarki Ali Nuhu ya amince da buƙatarta ya kuma taimaka mata. Fim na farko da aka fara saka jaruma Hadiza Aliyu Gabon sunansa Artabu, inda daga bisani ta yi fina-finai da dama, amma fim ɗin da aka fi saninta da shi shine 'Yar Maye. Ita dai jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta kasance 'ya ce a gurin wani mutum babban jigo daga cikin zuri'arsu, wato Malam Aliyu Muhammad, mahaifi a gurin jaruma Hadiza Aliyu Gabon. Malam Aliyu Muhammad, mahaifi a gurin jaruma Hadiza Aliyu Gabon, ya kasance ɗan asalin jihar Adamawa ne, wato ɗaya daga cikin jihohi a ƙasar Najeriya. A taƙaice dai bincikenmu na nuna cewa Hadiza Gabon ruwa biyu ce. Mahaifiyarta daga Jamhuriyar Gabon, mahaifinta kuma Bafulatani ɗan asalin jihar Adamawa Yola a ƙasar Najeriya. Sannan ma iya cewa wannan shine dalilin da ya sa jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta yada zango a jihar Adamawa Yola a shekarar 2009 a lokacin da ta fara shigowa Najeriya a karon farko. Inda daga bisani ta dawo jihar Kaduna da zama bayan ta yanke shawarar shiga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. A taƙaice dai daga shekarar 2009 zuwa yanzu shekara ta 2024 zuwa shekara 2025 da za mu shiga nan da 'yan kwanaki, jaruma Hadiza Aliyu Gabon aƙalla tana da shekaru 15 zuwa 16 kenan bayan hijiranta daga Jamhuriyar Gabon zuwa ƙasarmu ta Najeriya. Masha Allah, yanzu bari mu tafi kai tsaye zuwa rawar ganin da jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta taka a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood da kuma irin gudunmawar da take baiwa al'ummar musulmi musamman marayu a ƙasarmu ta Najeriya. Bayan samun karɓuwa sosai a harkar fina-finan Hausa, Hadiza Gabon ta samu kyaututtuka da dama, ta kuma samu damar zuba hannun jari a manyan kamfanonuwa da ke Najeriya, wato partnership business kenan ko kuma mu ce ambassador, kamar irin su MTN Ambassador da kuma Hollandia Yogurt Ambassador da ta samu. Amma talla mafi girma wanda Hadiza Gabon ta samu shine tallan rukunin kamfanin Dangote na Maggi Seasoning Cube, wanda za ku ga ana yawan sa shi a gidajen talabijin musamman Arewa 24 da dai sauran kafafen yaɗa labarai. Jarumar mai shekaru 35 a duniya ta ƙirƙiri gidauniyar HAG Foundation, wato Hadiza Aliyu Gabon Foundation kenan, domin ta riƙa tallafa wa marayu da dai sauran marasa galihu a ƙasar nan ta Najeriya. Kuma sannan mun samu labarin tana yin taimakon daidai gwargwado. Da haka muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ta ita ma. Allah ya ba ta miji na gari. Sannan jama'a, muna roƙon alfarmar idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu ta Viral Kannywood mai ɗimbin albarka, to ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta domin samun ingantattun labarai da ɗumi-ɗuminsu. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ingantattun labarai ƙayatattu masu alaƙa da jaruman masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, kama daga kan Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Nura M Inuwa, Umar M Sharif da dai sauransu. Ga sunan dai matasan jaruman nan da suka shigo masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood gadan-gadan. Duka insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku su a wannan tasha tamu ta Viral Kannywood. Mun gode sosai da irin goyon bayan da kuke bamu. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum jama'a, ya kwana biyu? Na san za a ce, "Ah, ta kuma yi shiru ko?" Wayanda misali suka san cewa abin da nake faɗa gaskiya ne, wayanda kuma suke ganin kamar da su nake yi ba su ji daɗi ba. Kwana biyu, how far, ya gida? Da fatan muna nan lafiya kuma mun gyara. Anyway, yau ina son yi magana ne akan fake people. Eh, ku ba? Eh.
Suna nan suna sauraro.
Eh, na san kuna kallo na, kuna ji. Mutanen da za su nuna maka duk duniya ba wanda ya kai ka a wurinsu. In fact, za su nuna maka cewa hatta waɗanda suka fito ciki ɗaya da su ka fi su daraja. Kai kuma za ka zauna kana nan kana wani Ka sake baki, ka sake Ka samu amini ko ka samu aminiya.
Ka sake baki. Ka samu aminiya.
Kana tunanin cewa a kai fa ka yi dacin masoyi ko mai ƙaunar ka. Wallahi ƙarya ne. Akwai nagari, akwai nagari, ban ce everybody is fake ba, but fake ones ɗin sun fi yawa a zamanin da muke yanzu.
Sosai, amma ba su da
Just open your eyes. Za su nuna maka duk duniyan nan kai ne kawai mutumin mai mahimmanci, mai mutunci, mai kirki, mai daraja. Wallahi kana barin wurin, shafin ka za a dora. Musamman waɗansu mutane da za ka ga ba su da aiki sai zagin wasu a gabanka.
Of course.
So kasancewa yanda aka zauna aka zagi wani ɗin nan, haka ke ma za a ɗora babinka. Kana tashi daga wurin, wallahi za a ɗora naka. Wani lokaci wallahi saboda ka sakan musu, ka faffaɗi wa'yansu abubuwa na gaske akan rayuwarka, wallahi za su je su yi adding nasu saboda ya ɗan yi daɗi. Za a ƙara ƙarya da gaskiya a cikin maganganunka. A je ana magana, ana surutu, kai kana nan ana washe ma baki. Wallahi suna nan da yawa, sun fi yawa a yanzu. Sai mu yi hattara. Wallahi in kana tunani kana da aboki, ka zauna ka zuzzuba mishi zance, wallahi ka tabbatar da cewa kamar ka buɗe gidan rediyo ne kawai ka je ka bayyana abubuwanka.
Ana samun matsala da mutum sai ki ji ana cewa ai idan na faɗi magana ɗaya, kare ma ba zai ci ba.
Kun ji ko? Wallahi haka suke. Ai idan na faɗi abu a kanta, wallahi ba za a ƙara ganinta da daraja ba, because na san ko wace ce ita. Kuma za a yadda saboda an gan ku tare, an san ku tare. So duk wani abin da za ta zo ta zauna ko zai zo ya zauna ya faɗa a kanka, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, wallahi za a yadda. So I just feel like cikin nan da aka yi ba wai na abinci kaɗai ba. We should be careful a maganganunmu, a sirrinmu, mu san waye za mu dinga faɗa mu. Kuma kakka yi tunani saboda kawai ka samu mutum yanzu abokinka ne, shi ma fa yana da aboki. Sannan kuma yadda ka faɗa mishi, shi ma haka zai ɗauka ya je ya faɗa wa abokin shi.
Circulation ɗin ai.
Abokin shi, shi ma yana da aboki. Daga nan kawai sai ka ga kana wucewa ana kallon ka, ba sirri, an san komai a kanka. Wallahi suna nan da yawa, suna nan da yawa, ina gaya muku. Ban ce kuma a'a babu na kirki ba, amma na kirkin maybe 0.0.5% maybe, wa'anda ko da za ka ɓata da su za su iya riƙe maka sirrinka. So in za ka so mutum, ka so shi sappa sappa. In za ka ƙi shi kuma, ka ƙi shi sappa sappa. Ka azira da yawa, saboda your friend can become your enemy and your enemy might become your friend. So Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya haɗa mu da mutane na gari. Munafukai, ku daina munafunci, ku daina, ba kyau. Ku daina fuska biyu, ku daina, a daina tona wa 'yan uwanku asiri. Ka daina in kana tare da ɗan uwanka yau abokinka ne, maybe kun yi sharing sirri a tsakaninku, saboda kun ɗan samu matsala sai ka je ka zauna kana faɗa. Ba kyau, ba kyau, ba kyau. An yadda za ka iya ka haɗu da mutum yau and then gobe ya zama kamar stranger. An yadda, Amma sirri sirri ne. Salamu alaikum. In kun ji haushi kuma, oho. In kun gyara, yawwa. Sai an jima, sai na sake dawowa. Next time zan dawo akan 'yan ƙarya social media. I see you and I'm coming for you.